Suka wato ainihin ɗauke wata yarinya 'yar shekara 8 wacce ake kira Sakina Mamuda. Bayan sun nemi a basu kuɗi, duk da haka suka samu yarinyar nan suka murɗe ta, suka shaƙe ta, suka kashe ta. Ba haka kurin suka barta ba, sai da suka ɗauki gawarta ma suka jefa a cikin tsohuwar wata rijiya. Taro na manema labarai, wato taro ne wanda haɗin gwiwa na kwamishinonin shari'a da ƙananan hukumomi da babban darakta mai kula da harkar tsaro na jihar Kano da wato shugaban ƙaramar hukumar Gwarzo da kuma ainihin kwamishina na labarai na jihar Kano suka shirya musamman saboda jawo hankalin al'umma game da waɗansu abubuwa da suke faruwa a nan jihar ta Kano. Wannan kuma ya zama wajibi don muna da buƙatar ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga al'ummar jihar nan baki ɗaya. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ba za ta taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewa an samu cikakken zaman lafiya a jihar nan. Kuma su jami'an tsaro na jiha, to gaskiya za mu ce suna iya ƙoƙarinsu don ganin cewa wannan buri nasa da ƙoƙari nasa na kawo zaman lafiya, ci gaban zaman lafiya a jihar nan, to babu shakka su ma sun ba da tasu gagarumar gudunmuwar. To kuma a wannan ɓangare ne muke godiya ta musamman ga wato ɓangaren DSS, wato jami'an tsaro masu farin kaya, saboda irin gudunmuwar da suke bayarwa don saboda kawo zaman lafiya a jihar nan. Wannan satin, wannan wato hukuma da nake faɗa ta DSS ta aiwatar da wani gagarumin aiki wanda ya haifar da gagarumin nasara a don samun wato zaman lafiya a jihar nan. Wannan hukuma ta wato shiga cikin al'amarin wani aika-aika da aka yi a ƙaramar hukumar Gwarzo a wani ƙauye da ake cewa Duhun Bake, inda waɗansu wato ainihin 'yan garkuwa da mutane, a 'yan ta'adda, suka wato ainihin ɗauke wata yarinya 'yar shekara 8 wacce ake kira Sakina Mamuda. Bayan sun nemi a basu kuɗi, duk da haka suka samu yarinyar nan suka murɗe ta, suka shaƙe ta, suka kashe ta. Ba haka kurin suka barta ba, sai da suka ɗauki gawarta ma suka jefa a cikin tsohuwar wata rijiya. Amma wannan hukuma cikin ikon Allah ta wato a shiga cikin aikinta, ba wai kawai ta je har gurin da wato gawar yarinyar nan a tsohuwar rijiya take suka fito da ita ba, sai da ta bi waɗanda suka yi aika-aikan nan ɗaya bayan ɗaya ta kama su. Waɗannan bayan Allah da kuke gani suna zaune, wato su su biyar, masu suna Zailani Rabi'u da Hafizu Yusuf Muhammad da Abubakar Abdulkarim wanda ake fi sani da Ɗan Yaro da Umar Lawan Abdullahi da kuma Ahmadu Salisu wanda aka fi sani da Amadi, su ne suka haɗa baki suka yi wannan aika-aika, wa iyazu billahi. To na saboda haka muna so mu tabbatar da cewa wannan hukuma da ta ɗauki wannan mataki na yin wannan aiki don bayan sawu da tabbatar da cewa ta kawo wato waɗanda suka yi wannan aika-aika, to muna godiya a gare ta sosai da sosai, muna kuma yaba musu da irin ƙoƙarin da suke yi. Hakika DSS reshen jihar Kano sun samu jagoranci na gari kuma suna ƙoƙari ƙoƙari abin yabawa. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano, to babu shakka yana nuna alhininsa ga iyalan wannan yarinya da kwananta ya ƙare, yana kuma miƙa ta'aziyyarsa da gaisuwarsa ga wato iyalan wannan yarinya ta tara su da kuma mutanen Duhun Bake ga baki ɗayansu da jama'ar ƙaramar hukumar Gwarzo Local Government. Kuma yana daɗa tabbatarwa cewa a dukkan waɗanda suke 'yan jihar nan, to yana jan hankalinsu da su zama sun sa ido ƙwarai da gaske cikin natsuwa ga mutanen da suke wato mu'amala da su yau da kullum, domin wani lokaci makashinka na gindinka. Domin waɗanda ake zargi da aikata wannan aika-aika ɗin dukkansu ga baki ɗaya 'yan ƙauye ɗaya ne, ƙauyen Duhun Bake cikin ƙaramar hukumar Gwarzo. To don haka mai girma gwamna yana kira ga dukkan al'umma su zama cikin natsuwa, su shiga taitayensu, su sa ido ga dukkan waɗanda suke mu'amala da su yau da kullum, kuma musamman ma Su sa ido ga waɗanda suke shige da fice a garuruwansu da unguwanninsu. Mai girma gwamna yana da tabbatarwa cewa gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, domin duk wanda ya karya doka ya taka ta, to babu shakka gwamnati za ta bi sawunsa kuma ta kama shi, sannan kuma ta gurfanar da shi gaban shari'a, a wato ainihin ya girba abin da ya shuka. Wannan shine a taƙaice jawabin da muka kirawo mutane mu shaida musu, kuma muna godiya ga dukkan al'umma domin addu'a da fahimtuwa da suke nunawa ga mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano yau da kullum. Mun gode kuma ga baki ɗayanku a manema labarai, mayaɗa labarai, saboda ƙoƙarinku na yau da kullum wajen ilmantarwa da faɗakarwa a game da al'amuran da suka shafi jihar nan gabaki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shin kana son samun ingantaccen labarai da ɗumi su ba shaci faɗi ba?
Shin kana son sanin halin da arewacin Najeriya yake ciki?
Shin menene ra'ayinka akan samun sahihan labarai?
Mun shirya tsaf domin kawo muku labarai da muka tace muka tantance a sabuwar kafar mu Arewa Update.
Ku bibiye mu, za ku samu labaran tsaro, siyasa, noma, kiwo da kuma tattalin arziki.
Muna nan a duka dandalin sada zumunta, Facebook, X, Instagram, YouTube, duka a Arewa Update.
Arewa Update takenmu shine ba sponsored.
Arewa a tafin hannunku, ya ku jama'ar Borno, ga naku domin sanin labarai
da rahotannin halin da ake ciki
a sassan arewacin Najeriya.